Lokaci da ake zuwa a ɗauka a tafi ya ƙare - Firaminista Ali Mahamane Lamine Zeine. A cikin wasu zantuttuka da ya yi, Firaministan Nijar Ali Mahamane Lamine Zeine ya bayyana cewa zamani ya sauya kuma lokaci ya ƙure da wasu ke zuwa su kwashe albarkatu su tafi, yanzu ƙasashen Sahel (Nijar, Mali da Burkina Faso) sun farka, sun yanke shawarar haɗa kai don kafa wata sabuwar hanyar tafiya wacce ke kare 'yancin kai da ci gaban yanki. Ya ce ƙasashen na da isassun albarkatu da ƙarfi kuma lokaci ya yi da za su tashi tsaye su kula da ci gabansu da kansu ba tare da dogaro da tsarin da ke cutar da su ba. Me za ku ce game da haka? Daga Abu Zain ɗan Nijar. A wani labari na daban, an kammala aikin ƙarfafa layin wutar lantarki a babban birnin Nijar Niamey. An ɗaga ƙarfin wutar lantarki daga kilowatt 66 zuwa 132 a kan nisan kilomita 35, wanda ya haɗa unguwannin Yamai da dama, Yamai Nord, Yamai Nord, Golden da Gorou Banda. Wannan aikin zai taimaka wajen inganta wutar lantarki da tabbatar da kwanciyar tsarin samar da wuta ga mazauna Niamey. An gudanar da taron ne a Nigelec Nord Francophonie tare da halartar Ministan Makamashi Kanal Boubacar Soumana Garanké da wakilin Bankin Duniya.
Studio Kalangu kuke saurare a daidai wannan lokaci, mamada ne ɗauke da labaran. Da farko ga muhimman kanin nasu. A Nijar ɗari ya fara sauka sannan hankali bayan damina, ma'aikatar hasashen yanayi ta ƙasa ta ba mu ƙarin haske a cikin labarin namu. Kamfanin noman rani na cikin barazanar rashin ruwa a Birnin Konni yankin Tawa, akwai mu da ƙarin bayani. To madala, yanzu ga labarin naku ɗaya ina bin ɗaya. Tare da ƙarshen damina ɗari ya fara sauka sannu a hankali a cikin ƙasa, zafi ya soma raguwa a wasu yankuna musamman da maraice da kuma safe. Madam Abdulrazak Nadia mai hasashen yanayi a ma'aikatar hasashen yanayi ta ƙasa ta yi wa Suleiman Altine ƙarin bayani.
To wanga canjin yanayi dai da ake nan ganin saman kan ƙasa yanayi ne da aka saba gani tunda a shekara duka in damuna ta zo ƙarewa akwai wani iska da yake hitawa daga arewa da yake saukowa saman kan ƙasa. To wanga canjin yanayin yana zauwa ne kamar iskan da yake hitowa daga sama yana saukowa saman kan ƙasa, shine yake sa ana jin wataran sanyi sanyi da dare da zuwa asuba, kuma da rana sai a ji wani zahi. Amma in an diba ne wanga yanayin da bara a wannan lokacin da shekara 30 da suka wuce da ake ce ma climatology da aka diba duka an gani da bana lokacin ya dan yi sanyi ya huce na bara kaɗan.
A Birnin Konni yankin Tawa manoma na gandari na shiryawa kowace shekara domin kamfan noman rani. A wannan shekara aikin zai yi wuya dalilin matsalar ruwa a cewar shugaban kula da aikin ban ruwa Alhaji Amadu Abdu a cikin rahoton Asmana Musa Arzika.
Dangance da harkar noman rani, tun da mu gandarin mu dama ruwan sama na in sun sauka ga tafuka sun ka cika su mun noman rani. To ruwan saman shekarar bana Allah bai yarda ba an ka sauka sa irin waɗanda za su ci a cikin ganduran mu mun noman rani. Magana da nika da kai, lalle zancen noman rani na bana kam babu shi. Kuma kiran da za mu yi mata, sun dai gani ga irin yadda shekarar bana ta ba da, kenan su san matakin da za ka ɗauka. Furaji kenan da sun kace za su yi muna profound, to ya dace gaskiya a gaggauta shi a yi shi saboda matsalar gandarin ga dai rashin ruwa na.
To daga Tawa sai mu je Difa. Tun yau da kusan watanni 3 birnin Difa yake fama da ɗaukewar wutar lantarki a cewar Hamidu Umaru, daraktan yanki na Nigelec, buƙatar makamashin ana samun ta da rabin kashi, amma duk da haka ya tabbatar da cewa ana neman mafita domin kyautata matsalar a cikin rahoton Mani Musa.
To gaskiya wutar lantarki yanzu a cikin Difa muna cikin 'yan matsala kaɗan saboda muna da gurfin manya guda huɗu wanda daga baya biyu suka faɗi amfani. Bayan mun samu guda da ya zo mana ɗauki mega 5 ne da duka Difa take so, yanzu mega 2.5 ne gare mu. Don gidan shi kuke ga ana delestage wata unguwa a bata, wata unguwa bata, don kowa ya dan samu. Kenan idan muka samu gurfi ko biyu biyu matsalolin za su kare, sai dai zuwa gaba kuma a yi an a kawo.
Sabuwar kakar wasa ta Super Liga ta ƙasa ta ƙwallon ƙafa an ƙaddamar da ita a hukumance a wannan mako a Doso. A wasan buɗe kakar a ranar Asabar, Tagoro Provincial Club ta Doso ta ke da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Jami'ar Abdulmumin Jofo ta birnin Yamai, inda Tagoro Provincial Club ta lashe da ci 1-0. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasa Isaka Adamu ya yaba da fara wannan kakar wasa a cikin rahoton Salamatu Kadiri.
Na gamsu da wannan wasan da ya ƙayatar da al'umma, yadda 'yan wasa suka buga ƙwallon abun yana ba da shawa. A gani na an soma kenan, ya kamata dukkan ƙungiyoyi na ƙwallon ƙafa su kasance cikin shiri don kada a rinka da'in da wajen hidda zakaru. Ina tsammanin bana za a samu 'yan wasa masu hazaka. Sakon da nake son isar ya danganta da ƙoƙarin da ya kamata kowa da kowa ya kawo don a kama ma 'yan wasan ta hanyar halartar filin wasa don ba su kuzari. Hakan zai sa wasan ƙwallon ƙafa ya haɓaka, mu rinka shiga gasar ƙasa da ƙasa.
Ƙarshen labarin namu kenan daga nan Studio Kalangu, a huta lafiya.